أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine darasinmu na biyu, ko in ce muhadara ta biyu a cikin jerin waɗannan muhadarori da muke yi, wanda muka yi musu take da Almahadi hujjar Allah. A jiya mun yi muhadara ta farko wanda muka fara tattaunawa akan abin da yake da alaƙa da kafin haihuwar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, inda muka bayyana ainihin cewa hadafi da ya sa aka halicci mutum da aljan ba zai tabbatu ba sai a hannun Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda wannan hadafin mun bayyana ibada ne. Sannan kuma muka bayyana cewa lallai annabawa da manzanni da kuma hujjojin Allah wasiyai sun yi shimfiɗa ne ga tabbatuwar, ko in ce daular Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sannan muka bayyana abu na uku cewa hanyoyin da suka bi ko yadda suka yi wannan shimfiɗa ko sharar fage ga wannan daula ta adalcin Allah ta Imam Mahdi. Wanda insha Allahu a yau za mu yi ƙoƙari mu ɗora darasi ko in ce muhadara ta biyu kamar yadda na faɗa. Wance insha Allah akan abu guda biyu za mu yi magana a muhadarar mu ta yau. Abu na farko shine irin ƙalubalen da suka fuskanci Ahlul Bait alaihim salam, ko Ahlul Bait suka fuskanta yayin da suke kiyaye aqida ta 'yan shi'arsu, wato game da Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Abu na biyu kuma shine matakai da Ahlul Bait alaihi salam suka ɗauka ko suka bi wajen kare amincin aƙidar 'yan shi'ansu da samun sabati, wato 'yan shi'a su samu sabati da tabbatuwa akan aƙidarsu game da Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wanda ita ma wannan gaɓoɓin guda biyu da za mu magana, wannan su ne nukuɗoɗi guda biyu da za mu magana a wannan karatun namu na yau, kuma suna da alaƙa da kafin haihuwar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kenan darasinmu na yau zai kasance yadda Ahlul Bait alaihim salam suka yi mu'amala da al'amari da sha'anin al'imam Mahdi tun kafin haihuwarsa, wanda a ƙarƙashi waɗannan gaɓoɓi guda biyu suke zami magana a kansu insha Allah. Da haka dangane da ainihin ƙalubalaye ko ƙalubalen da Ahlul Bait alaihim salam suka fuskanta a lokacin da suke ƙoƙarin kiyaye ainihin aƙidar 'yan shi'arsu dangane da Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu asharif tun kafin haihuwarsa, kusan mafi muhimmanci ko a cikin waɗannan ƙalubalayen guda uku ne, wanda su ne za mu faɗe su yanzu. Ƙalubale na farko shine matsala da Ahlul Bait alaihi salam sun santa cewa wato imami na 12, wato cikamakinsu wasiyinsu al'imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, da za a haife shi, za a haife shi ne a wani yanayi.
Wannan yanayi kuwa shine cewa 'yan Shi'a ba za su ringa ganin sa ba, zai faku daga gare su, su 'yan Shi'an nan tashi in aka haife shi, zai kuma kamar yanke gabarinsu, zai zama to kamar ba sa tare da imaminsu a zahiri wannan 'yan Shi'ar, wato shine ghaiba ko kuma fakuwar da zai yi wannan imami na 12. Kuma tabbas wannan fakuwar da imam zai in an haife shi, sun san cewa abu ne da zai iya kasancewa wasu da yawa za su yi karo ko kuma su bar tafarki na addini. Domin kuwa Shi'a su a yadda suka saba tun zamanin imami na farko, Imam Ali alayhi salam, cewa sun saba ko da yaushe suna ganin imami a zahiri, suna zuwa wajensa su tambaye shi dare da rana da safiya da abubuwa dai da dama, duk sun saba, Shi'a sun saba da wannan. Ko ma ina suke suna iya zuwa su ga imaminsu, ko da misali imami misali yana Madina ko yana Iraki ko waye, suna iya zuwa su kawo masa ziyara da abin da ya kama da haka. To amma saɓanin 'yan Shi'a da za su kasance ko a zamanin wato imamin nan na 12 idan aka haife shi, akasin haka ne zai kasance, domin su ba za su dinga ganin imaminsu a zahiri ba, ba za su dinga tawasul da shi, wato samun saduwa da shi ba, sai ta wasu hanyoyi ƙayyadaddu wanda za su zo a nan gaba da abubuwa masu dama. To kaga akwai bambanci kenan. Wato kawai zai zama sun yi imani ne da imami kuma sun yadda da shi, amma ba sa ganin sa, ba sa iya ittisali da shi kai tsaye. To kaga wannan kamar kusan za a ce lalibe suke ba, ko da ke ba za mu ce Hausar da Hausa suke ba, lalibe cikin duhu, da imam haske ne salamullahi alaihi, sai dai mu ce suna lalibe cikin haske, ba za mu yi amfani da Hausa kai tsaye ba. To haka in shi a zamanin imami za su kasance. Ahlul Bait alaihi salam sun san wannan, wato a imma da suka gabaci Imam Mahdi sun san an haifi imam a irin wannan yanayi, shi a wannan lokaci za su rayu har lokacin da zai sake bayyana, ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To don haka shi sa ya zamanto cewa wannan ƙalubale ne da babba da zai fuskanci Ahlul Bait alaihi salam kuma ya fuskanci ma 'yan Shi'a su. To kaga lallai babu shakka cewa wannan ƙalubale ƙalubale ne wanda yake babba, kuma zai zamanto yana buƙatuwa zuwa ga in wannan lokacin ya zo, musamman bayan haihuwar imam ɗin da ma lokacin da yake kusa da haihuwar waɗannan fatara ɗin, wannan 'yan lokutan na da yake yana buƙatar ƙarfin imani da kuma tabbatuwa da dakewa da kuma yaƙini, duk yana buƙatuwa zuwa ga wannan ƙalubale ɗin. Wannan shine ƙalubale na farko a wannan lokaci, wato 'yan Shi'a yadda suka saba mu'amala da imami a zahiri, zai kasance in aka haifi imam zai zamanto mu'amala ce da imami wanda yake yana ghaiba, ko kuma ittisali ko kuma saduwa da shi abu ne wanda yake da wasu hanyoyi ba kamar yadda 'yan Shi'a suka saba ba. Wannan ƙalubale ne zai zamanto ga muminai wanda kamar muka faɗa yana buƙatar imani da ƙarfin hali. Wannan shine ƙalubale na farko. Ƙalubale na biyu kuma shine a ƙalubale ne, ko in ce wani mutum ne da ya kasance a matsayin ƙalubale a wannan lokacin. Wannan mutumi wane ne? Shine sanannen mutumin nan a wajen mu, wato Ja'farul Kazzab, wanda ake masa sunan shi Ja'far, ana masa laƙabi da Al-Kazzab, wato mai yawan ƙarya. Ja'far maƙaryaci mai yawan ƙarya. Wanda shi Ja'far kamar yadda muka sani ya kasance a ɗan Imam Al-Hadi ne, Al-Imam Hadi, kuma ɗan uwa ga Imam Hassan Al-Askari kenan zai kasance. Zai kasance ɗan uwa ga Imam Hassan Al-Askari. Kaga zai zama ammin imam ɗin kenan. Babban matsala kaga kenan yana da kusanci ga imam, kusanci, in ce kusanci kamar na nasaba za a ce. Babban matsalar da Ja'far ya kasance kenan da aka samu, yayi da'awar imamanci, shi yasa ake ce mai Ja'farul Kazzab. To menene matsala in yayi da'awar imamanci? Wani zai iya cewa me matsala in yayi da'awar imama? Da yawa mutane suna da'awar imama. To me matsala in Ja'far yayi?
Eh, za mu ce eh, haka ne, ba matsala ba ne, abu ne wanda yake muta'araf, akwai da yawa sun yi da'awar imama ko abin da ya kama da haka. To amma me matsala da take tattare da al'amarin Ja'far? Matsala ita ce a yadda Ja'far ya kasance, wato yadda muka faɗa alaƙan nan tashi ga Imam. Bayan wannan alaƙar tashi kuma ya kasance kusan ma za mu iya cewa hatta ainihin gwamnati, ko in ce gwamnatin Abbasiyawa, daula wanda suke ƙiyayya ga Ahlul kuma suke yaƙa al'amarin musamman Imam, kowa ya san matsayinsu game da haihuwar Imam Mahdi. Kusan za mu ce sun ba shi gudunmawa, sun taimaka masa, sun karfafe shi akan wannan da'awar tashi ta imama da yake yi, domin zai musu amfani. Duba da kasancewarsa shi ɗan gida ne a wajen ɗan gida ne, kamar yadda Hausa sukan ce sai da ɗan gari akan ci gari. To shi sa da ya kasance ya yi wannan da'awar imama ɗin, sai ya zamanto da yawa halitta ya ɓatar da mutane, da yawa mutane sun ɓata ta dalilinsa, ya canza mutane tunani, ya birkitar da su, ya canza musu aƙida. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalar da aka samu. To Ja'farul Kazzab shine ƙalubale na biyu wanda za mu yi magana a kansa insha Allah a gaba. Shine ƙalubale na biyu a cikin ƙalubalayen da suka fuskanci Ahlul Bait alaihi salam. Kaga idan muka ainihin haɗa ƙalubalen nan na biyu, wato na Ja'farul Kazzab, da kuma ƙalubalen farko da muka ambata, wato kasancewar imami baya nan, wato ko in ce kasancewar imami ya faku yana gaiba, kuma aka samu wani wanda za a ce ɗan gida ne, bayan ɗan gida ne yana da kusanci, kuma ya zo yana yin da'awar a imamanci. Kaga abin matsalar za ta zama to babba ga imanin muminai 'yan Shi'a mabiya Ahlul Bait alaihi salam a wannan lokacin. To kaga ƙalubale ne babba, ba ƙarami ba. Kuma abun da bugu da ƙari, sai ya kasance a lokacin su wannan daula ta Abbasiyawa a lokacin, bayan sun karfafe shi, sai zamanto suna yada cewa ai Imam Hassan Askari yana da yankakken baya, ba shi da magaji. Haka suka ringa ƙarfafa dan su ƙarfafa wannan da'awar tashi, domin sun kowa ya san cewa yadda suke yakar mas'alar Imam Mahdi da abin da ya faru a Samara tun da kan Imam al-Hadi, al-Imam al-Hadi. To sai zamanto a lokacin suna ƙarfafa da'awar Ja'far al-Kazzab, suna ba shi gudunmawa ta fuskar yaɗawa, kamar yadda yanzu a kafafen sadarwa ta yaɗa jita-jita. To a lokacin ma sun ƙarfafa wajen yaɗa cewa ai Imam Hassan Askari ba shi da magaji, don haka sai suka ringa ƙarfafa wannan. An ce in yan shi a misali sun ce a mu muna da imami, Imam Ja'far Hassan al-Askari yana da magaji, sai a ce to ina yake, nuna mana imamun, ina imamun naku? Dole haka za a ce, tunda ya shiga gaiba misali. To kaga wannan duk za su gwamnati za ta ringa taimaka shi Ja'farul Kazzab ta wannan fuskar. To shi sa kaga wannan ƙalubale ne zai zama babba a wannan lokacin. Kuma babba bugu da ƙari, gashi babu imami a zahiri, wato imami ya shiga gaiba a lokacin Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ba misali ba zai yi ba kamar a misali a ce akwai imami zahiri, wato yana bayyane, ba wai ya shiga gaiba da sai ya zo misali ya tattauna da shi, yayi muhajaja kamar yadda aka saba zamanin a'imma ga duk wanda ya da'awa ƙarya ta imamanci ko abin da ya da'awan mansibi da ba nashi ba, ko yadda ma a'imma suka yi tasaddi misali na aƙidoji wanda suke ɓatattu da suka fuskanci musulunci, kamar a aƙidar ilhadanci, wato aƙidar kangarewa samuwar Allah, kangarewa Allah, da irin waɗannan aƙidu da ma bidi'o'i yadda imma suka kaga da misali ba imami a zahiri, tunda yanayi bai bayar ba, balle zo ya muhajaja da shi ya ƙure shi Ja'far al-Kazzab a lokacin. To kaga kawai Ja'far al-Kazzab sai ya fito ya ƙara samun dama, bayan kasancewarsa ƙalubale, ya ƙara ga yan shi a samun dama ta ɓatar da mutane, yana cewa ai ni ne magajin Imam Hassan al-Askari, tunda bai da baya yanzu, ina imam magajin nashi? Babu. Sai ya fito kawai ringa cewa ai shine imami, shine imami, tunda shi dan uwan Imam Hassan al-Askari ne a wannan lokaci. Shi sa ya zamanto a ruwaya ya zo har lokacin da aka haife shi, ya zo a ruwaya cewa mahaifinsa Imam al-Hadi kansa bai yi a lokacin bai nuna irin farin ciki da haihuwarsa ba, saboda ya san cewa a halitta zai in ya girma zai batar da mutane, ya cutar da aƙidun mutane, ya sa su kauce hanya madaidaiciya. To shi sa kamar yadda ya zo haka Imam bai nuna farin ciki da haihuwarsa ba. To da haka sai ya zamanto Ja'far ya kasance wato ƙalubale ne babba ga 'yan Shi'a a wannan lokacin da kuma ma Ahlul Bait alaihi salam.
Duk da dai cewa mun ce ƙalubale ga Ahlul Bait alaihi salam, mun san cewa ba wani abu da zai cutar da su ko ya wani abu, amma dai menene abin da muke nufi ƙalubale gare su? Su ai imanin yan Shi'a su suke mabiyansu, ƙalubale ne ga imanin mabiyansu, ƙalubale ne ga imanin masoyansu, ƙalubale ne ga mataimakansu. To da abin da ya zama ƙalubale ga mataimakansu, kaga ya zama ƙalubale ne gare su. To amma an banda haka, Ahlul Bait ba abin da zai shafe su, ba abin da zai firgita su ko ya dame su ko ya zama matsala gare su. To amma mabiyansu dama muke magana mu, masoyansu, mataimakansu. To wannan kenan. Sannan ƙalubale na uku, wanda kusan zan ce shi har yanzu ma muna za mu ce ya game hadda mu. Misali, in ƙalubale na farko, misali, dama mun ce kafin haihuwar Imam ne. Ƙalubale na farko, misali, yan Shi'a ba saba da gaiba ba. Mu yanzu misali kusan za mu ce mun saba, misali a zamanin gaiba muke, mun saba da imami ghaib misali. Amma yan Shi'a wancan lokacin kafin haihuwa Imam ba a saba da imami ghaib ba, wato wanda ya faku a lokaci yana gaiba. Na farko kenan, kaga wannan. Sannan ƙalubale na biyu, Ja'far al-Kazzab. Yanzu babu wani Ja'far al-Kazzab. To ƙalubale na uku za mu ce, kaga wannan za mu ce ba su wani shafe mu sosai ba. Ƙalubale na uku shine wanda suka fuskanta, shine kasancewar tsawon gaiba, kamar misali wato dulul gaiba, tsawon gaiba da aka samu. Kaga wanda shi har yanzu muna cikinsa, wa kusan sama da shekara 1000 imamin mu baya tare da mu a zahiri. Imamin mu ya faku, baya tare da mu. Musibu sun yi yawa, ana cikin yanayi, ana cikin damuwa, ga makiya sun yawa a kanmu, ga yadda ake mana izgili da abubuwa kala-kala, gashi imamin mu baya tare da mu a zahiri. Kaga wannan ƙalubale ne ga tsawon gaiba sama da shekara 1000 da muke ciki har yanzu. Wannan za mu ga har yanzu makiyan mu suna ta mana izgili a wannan zamanin akan fakuwar imamin mu da gaibarsa, suna mana izgili, suna kowa ya mutu ya bar kwa, yanzu kuna sauraron imamu, bayyanar imamin ku, abubuwa kala-kala muna gani na izgili. Ba sai na ta kawo misali ba, wannan abu ne sananne, muna shi'uri da shi domin shi ne babban abin da yake gaban mu yanzu. Da haka sai zamanto cewa a wannan ƙalubale ne babba, ƙalubale ne ga aƙida ta ɗan Shi'a mumini, ƙalubale ne ga ainihin ruhinsa saboda soyayya da shauƙi da yake wa imaminsa. Amma imaminsa ya faku, baya ganin imaminsa a zahiri. Da haka waɗannan su ne ƙalubalaye, ko in ce ƙalubale guda manya guda uku da suka fuskanci Shi'a da kuma Ahlul Bait alaihi salam, wanda na ƙarshen nan shine muke cikinsa na tsayin gaiba. To waɗannan su ne kusan ƙalubalaye guda uku. Kaga kenan a gaba ta farko kenan, wannan ita ce gaba farko ta farko zan ce a cikin gaɓoɓi biyu da za mu magana a kansu a wannan muhadarar tamu ta yau, wato ƙalubalayen da suka fuskanci Ahlul Bait alaihi salam. Ƙalubale na farko mun faɗa, rashin sabo da imami wanda yake ga'ibi da yan Shi'a ba su yi ba. Sannan ƙalubale na biyu, Ja'far al-Kazzab, da kuma wannan ƙalubale na uku, tsawon ita gaiba ɗin. Yanzu kuma sai mu tsallaka ga ƙalubale na biyu, wato wani irin matakai ne Ahlul Bait alaihi salam suka bi wajen kare amincin aƙidar 'yan Shi'a su da kuma abin da zai taimake su ya ba su sabati, wato su samu tabbatuwa da kafuwa akan aƙidar nan tasu game da imamin su ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To babu shakka kowa ya san cewa lallai Ahlul Bait alaihi salam ba za su bar 'yan Shi'a su haka ba, saboda ra'afarsu da rahamarsu da tausayinsu, da kuma dama su aikinsu ne taimakon raunana da kare aƙida ainihin wanda suke masoyansu da mataimaka da kare ma musulunci gabaki ɗaya. To kaga kenan lallai duk mai ba buƙatar ma sai mun tambaya cewa shin Ahlul Bait alaihi salam sun bi wani mataki wajen kare aƙidar 'yan Shi'a su ko ba su bi ba. Lallai cewa abu ne wanda yake sananne, tabbas sun bi. Ahlul Bait alaihi salam sun yi iya ƙoƙarin su, sun ɗauki matakai a wajen fuskanta waɗannan ƙalubalaye da 'yan Shi'a su za su yi amfani da su wajen tsira daga sharrin waɗannan ƙalubalayen guda uku. Lallai Ahlul Bait alaihi salam sun ɗauki waɗannan matakan kuma sun yi Iya ƙoƙarinsu wato akan wannan. Da haka waɗannan ƙalubalayen, kamar yadda za mu iya kawo, kamar yadda suka zo a cikin sashen ruwayoyin da aka rawaito a cikin turaf namu daga Ahlul Baiti alaihimus salam, yadda Ahlul Baiti suka yi waɗannan matakan da Ahlul Baiti alaihimus salam suka ɗauka suna da yawa, amma daga ciki yanzu za mu ambaci wasu daga cikin waɗannan matakan, wanda su ne kamar na farko, mataki na farko shine cewa Ahlul Baiti alaihi salam sun yawaita yin magana, wato nassoshi sun yawaita akan al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wato Ahlul Baiti sun kai makura wajen yawaita yin magana akan Imam Mahdi. In muka koma cikin ruwayoyinsu, sun yi magana, suna magana a kansa ta fuskoki da dama daban-daban daban, suna maimaita, suna ƙara nanatawa, suna nanatawa da nuna damuwa wadda take mai girma akan lamarin Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda kusan zan iya cewa wataƙila da za mu koma cikin ruwayoyinmu da muke da su da aka rawaito daga Ahlul Bait alaihi salam, za mu samu cewa zai wuya a samu abin da ruwayoyi suka yawaita, wato suka yawaita da ruwayoyi suka yi magana a kansa kamar mas'alar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wato tarkizi na Ahlul Baiti, irin ba zai wuya a sami irin abin da Ahlul Bait alaihi salam suka yi tarkizi a kansa kamar mas'alar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kuma ba komai yasa suka yawaita yin maganan nan ba da nanatawa da ba ta ƙarfi da yin tarkizi, sai dan cewa ya zamanto sun yanke wato wani uzuri da kautar da shubuhohi ko kuma duk abin da zai kawo shakka da matsala a cikin aƙidar 'yan Shi'a game da lamarin Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wato duk wani abu da zai zamanto zai kawo shakka, musamman misali na daga waɗancan ƙalubalayen da muka ambata guda uku. To wannan yana ɗaya daga cikin ainihin abin da suke amfani da shi don wajen tare wannan ƙalubalen da kautarwa da 'yan Shi'a su wannan ƙalubalen da kiyaye su daga faɗawa cikin wannan ƙalubalen, don ya zamanto aƙidar su ta kasance amintacciya, lafiyayya, tabbatacciya game da Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kai ba ma iya nan ba suka wadatu wajen kare waɗancan ƙalubalen, har irin kamar yadda na faɗa shubuhoyin dai, Ahlul Bait alaihi salam sun ta ƙoƙari, sun ta yawaita yin magana akan shubuhoyin da za a ringa kawo su akan al'amarin Imam Mahdi alaihi salam. Misali shubuhoyin mata au halak fi ayyi wadin salak kaza, irin waɗannan maganganun dai da ake kawo na shubuhoyi akan Imam Mahdi, a yanzu ba a san ina yake ba, ya mutu ko ya halaka ne, ko yana wani ainihin gangare yanzu, ko kwari wani yanzu kwari ya fada. Maganganu dai haka na shubuhoyi da isgili da ake yi a kawo muminai a cikin aƙidar su game da Imam. Da haka Ahlul Baiti suka ta bayyana irin waɗannan shubuhoyin da za a ringa zuwa tun wancan har shubuhoyin da za su zo nan gaba da wanda ake yi yanzu muke fama da su yanzu. Da Ahlul Baiti suka ta ƙoƙari suna ambata su, suna magana a kansu, suna ainihin warware su tun a wancan lokacin. Misali a za a ce maganganu kama a zo a ringa cewa anya wannan daga cikin iyalan Annabi Muhammad yake, wato shi Imam Mahdi, da ya kasance jinin Annabi ne, da ya kasance mai jin kai da rahama, da ya bayyana kaza da kaza. Maganganu dai ga su nan kala kala da sauran isgilai da za a dinga shi sa Ahlul Baiti alaihi salam suka yi ta min maganganun kamar da na faɗa a kai. Sai kuma ya zamanto bayan wannan suna ankarar da mutane, ko in ce suna gargaɗin 'yan Shi'a su ya kasance cikin ainihin farke, ku kasance cikin ankarewa, ku kasance cikin lura, kamar shubha kaza za ta zo, za a bayyana kaza, abu kaza zai bayyana a zamani kaza, kaza zai bayyana, za a zo ai kaza. Ahlul Baiti duk suna yi wa 'yan Shi'a su waɗannan bayanin don su kauce waɗannan shubuhoyin, su kasance ala basiratin, kar su faɗa, kar su zame su afka waɗannan shubuhohi da kuma irin waɗannan maganganu da suke jawo halaka da bacin aƙida da sauka da kalayi da rashin amincin shi aƙida. To sai zama to duk suna ta yin wannan ƙoƙarin. Da ba insha Allah za mu zo mu yi magana akan waɗannan irin waɗannan shubuhohin da irin maganganun da tambayoyi ma da yawa da suke da alaƙa da ainihin tsawon gaiba ta Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Za mu zo mu yi magana da su, a mu yi magana a kansu insha Allahu a darussa da za su zo daga cikin sashen waɗannan darussa. Za mu zo mu yi ansa tambayoyi da warware shubuhoyi Da za su zo da ake yi game da Imam Mahdi tun daga haihuwarsa da fakuwarsa da irin waɗannan maganganun. Kuma insha Allah cikin darussan zamu dinga yin istidradi, muna ɗan koro wasu sashin wasu shubohin muna amsa su, kamar yadda in lokacin su ya zo za mu yi ware wasu darussa, duk za mu yi magana akan su insha Allah, waɗannan shubuhoyin da ake kawo. Bayan wannan ma, bayan yawaita magana da suka ringa akan Imam Mahdi da ainihin yin magana akan shubuhoyi irin waɗannan da Ahlul Bait suka dinga yi don kiyaye da 'yan Shi'a tasu game da Imam Mahdi, haka na Ahlul Bait za mu ga sun yawaita yin magana da faɗar falala akan samun sabati a lokacin ghaiba, inda falala da lada da kuma girman samun sabati a lokacin ghaibar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Tun kafin haife shi Ahlul Bait suka ringa magana akan samun sabati, ruwayoyi suna nan na samun sabati a lokacin gaiba. Duk saboda wannan suka dinga yin wannan maganganun, kamar maganar nan ta cewa almuntaziruna li zuhurihi afdal ahli zaman, ahli kulli zaman, cewa waɗanda suke jira da sauraron bayyana Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif su ne mutane mafifitan kowane zamani. Duk waɗanda suke kasance sun kasance suna jira da dakon bayyanar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif su ne mafifitan kowace zamani. Da haka sai Ahlul Bait alaihi salam suka yi ta ƙoƙarin nuna samun sabati da tabbato a lokacin gaiba shine abu mafi muhimmanci a wannan yanayi, wato shine abu mafi muhimmanci. Akwai ruwayoyi da yawa da yawa suke nassanta ainihin falala da girman samun sabati a wannan lokacin. Wasu ruwayoyin za ka ga suna nuna cewa wanda ya kasance yana jiratan bayyanar Imam, wato yana intiza, kamar ya kasance yana tare da Imam ne a inda yake. Wata ruwayoyin suka ce kamar wanda ya kasance yana jiratan bayyanar Imam kamar wanda ya sheƙar da jininsa ne a saboda Allah. Wasu suna nuna cewa wannan wanda ya kasance yana jira ta bayyana Imam a ko kuma wanda ya samu sabatin akan lokacin da Imam yake ghaiba kamar wanda ya kasance ya yi yaƙi ne tare da Annabi, da abubuwa dai da yawa masu yawa na falaloli wanda da yawa mun san su, ana faɗa karanta su a ruwaya. Kuma da hakan ya samo asali ne, ko in ce yana da alaƙa da yadda Ahlul Bait alaihi salam suke da ilimin cewa akwai shubuhoyi da za su zo da irin yanayi mai tsanani da za a shiga a lokacin gaiba Imam. Shi yasa suka ringa akkadawa da ƙara yin bayani akan falalar samun sabati da kuma intizar na Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda ko iya izgili da makiya suke yi wa muminai yan Shi'a ta Imam a lokacin ghaiba, kamar yadda muke gani ana mana izgili, babban abu ne. Sannan kuma bugu da ƙari akwai shubuhohi da abubuwa da ake kasu na barna wanda za su iya girgiza imanin mutum, su kawo mai matsala a cikin itikadinsa game da imamin zamaninsa. Duk mun san waɗannan abubuwan. To shi yasa Ahlul Bait alaihi salam suka ringa akkada waɗancan abubuwan da ƙarfafa su, don ya zamanto kamar a matsayin rigakafi ne wanda za su suka ba 'yan Shi'a su a lokacin da imamin su ya faku. Da haka muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara mana sabati da kuma juriya da dakewa da ƙarfin imani a wannan yanayi da muke ciki. Da haka dai dole dai muminai mu ƙara kasancewa cikin ainihin farkawa da kuma ankarewa, domin akwai ƙalubale babba a gabanmu a game da itikadinmu da Imam alaihi salam, saboda akwai ƙalubale manya-manya da shubuhoyi da abubuwa da yawa wanda ba mu ga komai ba za mu gani. Shi sa ko a ruwaya ma akwai sashen ruwaya da yake cewa latadma'anna alaihi ko latadma'anna alaihi qulubul mu'minin, cewa zuciyoyin mu'minai za su yi kuka akan shi. Wato ga tsawon gaiba fakuwa Imam, ga shubuhoyi, ga bata da ake fama da waɗanda suke yaɗa ɓarna da bata a cikin mutane, ga masu izgili, ga shauƙin Imam da soyayya da abubuwa da dama. Da haka muna roƙon Allah ya ƙara mana sabati. Sannan daga cikin abubuwan da Ahlul Bait alaihi salam suka yi wajen yin ɗaukar mataki da kuma ba da kamar rigakafi ko kariya ga da 'yan Shi'a su game da Imam a lokacin da yake gaiba, akwai Ainihin kama sanya wani ƙa'ida ko wani abu, ko suka sanya wata al'ada da 'yan Shi'a su za su iya gane cewa in Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif ya koma ga ubangijinsa, misali in imami ya yi wafati ko ya an aka shahadantar da imami, sun yi ƙoƙari sun ba su wata ƙa'ida, ko mu ce sun koya musu wata al'ada ta yadda za su dinga gane imami bayan kowane imami, bayan kowane imami, duk sabida irin wannan. Daga ciki akwai matsala, misali zuwa da imamin da ya zo a baya, in imami ya sha da a zo da imamin da ya zo a baya da khumsi, da matsalar khumsi. Misali kawai za a zo da misali imamin da yake bayan imamin da ya sha da, misali ba a zo mai da khumsi, misali da matsalar khumsi, zai yi tafsili ya rarrabe, misali ya yi bayani, ya ce abu kaza, ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, duk ya yi bayani. Zai ma iya shakasa ce wannan na kaza ne, misali khumsin kaza ne, duk ya shakasa musu. Shi sa daga cikin abubuwan matsalolin da aka kama Ja'far al-Kazzab lokacin da suka je wajensa, wato daga abin da suka kama shi suka tambaya, aka ce bayan Imam Askari ya yi shahada, dan uwan shi kenan, suka tambaya wane ne imami bayan shi, aka ce su tambayi shi Ja'far din a lokacin. To sai suka tambaye shi, suka zo suka ce mai ya Ja'far, misali ina faɗa abubuwan daga cikin su matakai da Ahlul Bait alaihi salam suka bayar bayan matsalar khumsi da abubuwa da yawa da suka bayar. Daga ciki akwai wannan matsalar da nake ambata yanzu. Sun je wajen shi Ja'farul Kazzab ɗin, an tambaye shi waye imami a bayan dan uwanka Imam Al-Hasan Al-Askari, sai yake ce musu wai shine imami. Shi Ja'farul Kazzab a lokacin yace ai ni ne imami. To su kuma shi Adam Ahlul Bait alaihi salam, na abinda nake mahallin shahid, sun ba su wasu al'adu ko su ka'idoji da za su dinga bi don gane wato imami. Sai suka ce mai to ai ya zo a ruwaya an rawaito cewa bayan Imam Hassan da Imam Husaini babu wani imami da imama ba za ta ƙara haɗuwa a gida ɗaya a wajen ainihin yan uwa ba, kamar yadda Imam Hassan ya zama imami, Imam Husaini ya zama imami. To ya zo a ruwaya cewa ba za a ƙara samun imama ta ƙara haɗuwa akan wasu yan uwa guda biyu ba. To kai kuma taya kake da awar yanzu cewa kai imami ne, kai Ja'far, bayan kuma dan uwanka Imam Hassan al-Askari, Imam Hassan al-Askari ya yi shahada kuma imami ne, kuma kai ma yanzu ka zo ka ce imami ne, mu kuma ga abin da aka rawaito, ga abin da Ahlul Bait alaihi salam suka faɗa mana kafin ka, to yaya kenan? To a lokacin da ya ta dabara ya ce musu ai an samu biɗa ya shiga, mas'alar biɗa muna daga cikin abin da yake faruwa aqida shi. A insha Allah a karatun aqida za mu wadda wannan aqida ta biɗa. A lokacin sai ce musu wannan ne, na'am, shi ma abu ne wanda yake bayyana ne cewa babu wata mas'ala biɗa, yana dai ta ƙoƙarin ya ya kare kansa ne ya samu ya cimma abin da yake so, shi Ja'far al-Kazzab a wannan lokacin. To daga ciki sun zo masa ita ma dai da wannan mas'alar ta khumusi, yadda suka saba su zo suna tattambaya a imma, misali a mas'alar khumusi, ba ma iya khumusi ba, abubuwa da yawa ana zuwa a tattambayi duk imamin da ya kasance a bayan wani imami, ana zuwa masa da waɗannan irin wannan mas'alolin. To sun zo masa da mas'alar khumusi ita ma. A lokacin yan Shi'a suka ce mai sa shi Ja'far Kazzab, bayan sun zo masa da mas'alar khumusin, sai suka ce masa if'al kama kana yaf'alu akhuka al-Hasan, if'al kama kana yaf'alu akhuka al-Hasan, cewa ka aikata yadda dan uwanka al-Imam al-Hasan Askari ya kasance yana yi, tunda ka ce kai ne imami yanzu a bayan shi. Duk imami yana kama irin waɗannan matsalolin, yanzu sai kai mana bayani, kai mana tafsili, wato ka rarrabe mana, kai mana bayani. Suka zo masa da wannan tambayar. A lokacin da ya nuna cewa ai shi bai san gaiba ba, a lokacin da ya suka tattauna bayan tambayoyi da kawai sai suka nuna cewa kai, wannan ai ba imami ba ne, ai da iman da suka gabata ba haka ba ne. Abubuwa dai suka fara a lokacin. Insha Allah na faɗa za mu yi magana akan shi Ja'far ɗin ɗaya daga cikin mahadarorin da su zo a nan gaba, insha Allah za mu yi wannan ƙoƙarin. To a lokacin da bayan sun mai wannan dai sun tarwatse masa, kuma dai ta ƙoƙarin sai ya mai amfani da gwamnati ta wajen ya tarsasa 'yan Shi'a a lokacin sai sun ba shi khumsi, sai ya a wata a lokacin ya je, bayan ya je wajen gwamnatin, lokacin gwamnatin ba komai dama suke ƙoƙarin su bayyana masa, a ɓoye ƙarƙashin ƙasa suke wannan, suka nuna masa cewa ai wannan tunda ba su fito su yi wani abu da zai zamanto ya ba su matsala kai tsaye ba. Amma ya ta wannan ƙoƙarin yana ya ci gaba da wannan da'awar tashi ta shi ne imami.
Duk da dai ƙarshe misali imami ya zamanto Imam Mahdi a cikin ghaiba sughra ya fara wakilta, ko in ce ya fara, na'am, sanya abin da ake ce musu sufara, wato jakadunsa da kuma ma wakilai a lokacin da yake ittisali da Shi'a a wannan lokacin, da ittisali wanda yake ghairu mubashir ta hanyar waɗannan wakilan nashi, inda adadin wakilan imam guda huɗu ne dama kamar yadda muka sani. To a lokacin aka fara safirul awwal, wato jakada na farko, a safirul thani, a safirul thalis, a safirul rabi, wanda daga shine aka shiga al-ghaibatul kubra. Dan haka sai ya kasance da wannan ita matsala da na yi magana da ita, na yi magana a kanta, matsalar yadda suka ƙoƙarin ƙure shi Ja'far al-Kazzab ta hanyar amfani da waɗannan al'adu da ko in ce ƙa'idoji da Ahlul Bait alaihi salam suka ba su tun kafin wannan lokacin. Za mu iya amfani da wannan matsala a yanzu, musamman yanzu da ake fama a dan kusan duk da mu ɓangaren ba a samu wannan, alhamdulillah, amma ana samu a wasu ƙasashe, musamman Gabas ta Tsakiya, waɗanda suke dawai imamanci ko su ne Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To za mu iya amfani da yadda 'yan Shi'a a lokacin suka yi amfani da wannan ƙa'idar da Ahlul Bait alaihi salam suka ba su wajen ƙure shi Ja'far al-Kazzab ko wajen gano shi cewa shi imami ne fi'ili ko ba imami bane fi'ili. Misali, za mu iya tambaye shi kamar da suka ringa shi ma Ja'far sun ta tambaye shi, ba iya matsalar khumsi da matsalar cewa imama ba ta haɗuwa a gida ɗaya ga 'yan uwa guda biyu ba, bayan Imam Hassan da Imam Hussein ba za a ƙara ba. Bayan iya wannan sun masu tambayoyi da yawa. Misali, a yanzu ma za mu iya ɗabbakawa, a lokacin sun tambaye shi, su ma sun tambayi Ja'far Kazzab irin matsaloli wanda suke nan gaibu ne, ko in ce matsaloli ne wanda babu wanda ya san su sai imami masumi zai iya amsa su, ko kuma matsaloli wanda tsakanin mu mu kaɗai muka san su, abubuwa matsaloli ne da mu suka shafa, kamar abubuwa ne da mu kaɗai muka san su. Misali, daga mu sai Allah muka san wannan abin, za mu iya zuwa mu tambaye shi. Duk wanda ya mana irin wannan da'awa, wani abu da yake a ɓoye, sirrin mu ne, daga mu sai Allah ya san shi, za mu iya zuwa mu tambaye shi. In ya faɗa mana, to kaga sai mu gane. In bai faɗa mana, zai mu gane. In imami ne zai faɗa mana, domin a'imma alaihi salam da irin waɗannan abubuwan suna ba da amsar su, daga cikin mu'jizar su suna ba da amsa irin waɗannan abubuwan. To in ya ba da amsa, ko a yanzu zamanin da muke yi, to mun san imami ne. In bai ba mu, mun san mai da'awa ƙarya ne, maƙaryaci ne. To shi ma haka ta fara a wancan lokaci na Ja'farul Kazzab. Wannan kenan daga cikin abubuwan ko wance ka'idoji da wasu al'adu da Ahlul Bait alaihi salam suka sabarwa da 'yan Shi'a ko suka ba 'yan Shi'a su dan za su ringa gane imami na gaskiya da imami na ƙarya. Kaga yana ɗaya daga cikin mutum aka bashi ka'ida da zai gane imamin gaskiya da imamin ƙarya, to ba zai samu matsala aƙidarsa da itiƙadinsa da imamin zamanin sa ba. Haka Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sannan daga cikin dai matakan dai da suka ɗauka, ko ce rigakafi da suka yi na kare aƙida 'yan Shi'a tasu game da Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, akwai mas'alar da ta kasance ta cewa shi kan shi mas'alar Ja'farul Kazzab da ya da'awa imama a wannan lokacin ya zama babban ƙalubale. Ahlul sun yi rigakafinsa, sun ba da maganinsa, sun yi ɗau mataki a kansa tun tuni, tun kafin wannan lokacin ɗin. Akwai ruwayoyi da yawa da suka zo a wannan babin. Misali, yanzu mu ɗauki ruwayar da aka rawaito daga ta ruwayar Imam Sajjad, Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam, da ɗaya daga cikin sahabbansa, almajiransa, ya tambaye shi. Bayan ya tambayi Imam Zainal Abidin ne, yake ce sai imam yake ba shi amsa akan matsala. Imam yana ta lissafo mai sunayen imami kaza, wana da wana, imam kaza, imam kaza da imam kaza, imam kaza, har ya zo kan Imam Ja'far Sadiq. A lokacin shi Imam Zainal Abidin ya zo kan jikansa kenan, Imam Ja'far Sadiq. Sai shi wannan sahabin na imam yake tambaye shi, yake ce masa, me yasa aka kirawo shi da As-Sadiq? Yake tambaye, me yasa aka yi wa Imam Sadiq laƙabi da As-Sadiq bayan cewa dukkan ku masu gaskiya ne, sadiqun ma anna kullakum sadiqun? Me yasa aka yi masa laƙabi shi da wannan? To sai Imam Sajjad ya ba wannan sahabin nashi amsa a mazmunin ruwayar nake nakaltuwa, ma'anar ruwaya, har yake ce, sai ba shi amsa yake cewa ai manzo Allah ne ya umarni in an haifi Imam Ja'far Sadiq jikansa a sa masa As-Sadiq, ai masa laƙabi, domin shi As-Sadiq ne inda Allah. Sannan Imam Sajjad ya ci gaba da cewa domin za a haifi wani, wato na biyar kenan daga cikin zuri'arsa, wanda shi kuma bayan Imam Ja'far Sadiq zai zo, shi kuma sunan shi Ja'far, amma shi kuma wannan zai kasance al-Kazzab inda Allah, wato maƙaryaci ne a wajen Allah, mai yawan ƙarya ne shi wannan Ja'far al-Kazzab din kenan da ya da'awar imamanci. Sai Imam Sajjad ya faɗa ka ya ce A lokacin ya ce to shi wannan ya kasance Ja'far al-Kazzab ne inda Allah. A lokacin shi kuma har Imam Ja'far, Imam Sajjad ya yi ta kuka a lokacin. An ce ruwa take cewa ya yi kuka, yake cewa kamar ina aka yake ga wannan, yake cewa kamar ina hango lokacin da shi Ja'far al-Kazzab zai, shi wancan da za a haifa bayan Imam Ja'far Sadiq za a haifi Ja'far ɗin zai, Imam Sajjad yake cewa ina hango lokacin da zai kasance yana taimakawa gwamnati da azzalimai wajen yana a binciko al'amari, a shiga ana binciko al'amarin Imam Mahdi dan a gano shi a kashe shi. Shi sa Imam Sajjad ya ringa kuka a wannan lokacin, haka ya faɗa a cikin wannan ruwaya. To sai zamanto cewa a lokacin ba ma iya wannan ba, akwai wannan ruwa, akwai ruwayoyi da yawa, ba iya wannan ruwa ta Imam Sajjad ba, akwai ruwayoyi da yawa da Ahlul Bait alaihi salam suka yi ta magana akan shi ainihin Ja'farul Kazzab, suka ambace shi da Ja'farul Kazzab. A wannan ruwaya, kamar yadda na faɗa, ta Imam Sajjad yana cewa fa huwa indallahi Ja'farul Kazzab, shi a wajen Allah Ja'far ne maƙaryaci. Shi kuma Imam Sadiq, imami na shida, fa huwa indallahi Ja'farus Sadiq. To akwai ruwayoyi da yawa da suka yi magana wanda Ahlul Bait duk suna ta ƙoƙarin su ba wa 'yan Shi'a su, ko suna hazara, suna gargaɗin 'yan Shi'a su ko akan shi wannan Ja'far Kazzab ɗin da zai zo tun kafin ma ya zo. To kaga dai wannan yana cikin matakan da Ahlul Bait alaihi salam suka ɗauka wajen kare aqida 'yan Shi'a su da amincin aqida 'yan Shi'a su da sadan su samu sabati a lokacin gaiba Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Daga cikin dai waɗannan matakan da Ahlul Bait alaihi salam suka bi bayan mas'ala yin bayani akan Ja'far Kazzab tun kafin ya zo, sannan da wato yin bayani akan su tun kan ya zo, sannan kuma da abin da Imam, musamman Imam Hassan al-Askari da al-Imam al-Hadi suka yi na wato ihtijab, wato kamar sa hijabi tsakaninsu da 'yan Shi'a su, da kuma matsalar sanya wakilai tsakaninsu da 'yan Shi'a su, ya zamanto suna da wakilai. Na'am, tun kafin, tun daga kusan kafin su a lokacin a sauran a'imma akwai misali wannan, amma abin ya fi ƙarfi da tsanani na ihtijabi, kasancewar samun shamaki tsakanin Imam Hassan, imami da jama'a da Shi'a ya fi ƙarfi a lokacin Imam Hassan al-Askari da kuma Imam Ali al-Hadi. Duk wannan wani abu ne da yake nuna cewa suna ƙoƙarin kare 'yan Shi'a su da ƙoƙarin sabon wa 'yan Shi'a da yi wa 'yan Shi'a sharar fage akan cewa su saba, in yi har 'yan Shi'a su saba da ci da wani abu da zai zo musu a nan gaba, wato gaiba. Shi sa suka yi ta ƙoƙari suka ringa sa shamaki a tsakaninsu da 'yan Shi'a, dan 'yan Shi'a su fara sabawa da wani abu da zai zo ya fuskance su, wani ƙalubale da su fuskanta a gaba, da kuma abin na rashin imaminsa tare da su, imami zahiri, da kuma gaibar imami da za su zo su fuskanta. To shi sa imma a wani lokacin suka fara sabawa daki daki tadrij, suka ringa sabawa da 'yan Shi'a wannan dan ihtijabin ko kuma samun shamaki tsakaninsu da 'yan Shi'a tasu, da kuma naɗa wakilai, ya zama suna da wakilai a wurare daban-daban, a sassa daban-daban na garuruwan da 'yan Shi'a su suke. In ma sun ta ƙoƙarin wannan duk sabida kare wannan aƙidar tasu lokacin gaibar Imam yayi, inda za a shiga gaiba sugura da kuma gaiba kubra. Shi sa ita kanta gaiba ma ta kasance guda biyu, akwai gaiba kubra da kuma gaiba sugura. Wato sai zama to akwai gaiba sugura, wato ƙaramar gaiba kuwa ƙaramar gaiba, da kuma al-ghaibatul kubra, wadda ita ce muke cikin ta har yanzu tun bayan yankewar su a sufara wal arba'a, wakilai guda huɗu. Ita gaiba sugura shekara 69 ne ya kasance an yi ta, tsawon shekara 69 imami yana gaiba. Lokacin akwai wakilai, akwai jakadu na Imam, ana iya saduwa da Imam. To duk wannan ya kasance menene? Dan a fara yau shi a share fage akan za fa su yi cikakkiyar gaiba kubra, za su yi rashin imaminsu a cikin su na a zahiri sosai da sosai. To amma ita kanta gaiba ba a yi ta kai tsaye an yi gaiba kubra ba, sai da aka fara yin gaiba sugura, duk dan wajen ya zamanto an kiyaye wannan aƙidar dai ta mu'minai game da Imam. Misali, an yi shekara 69 ana gaiba sugura. A cikin shekaru 69 dai zamanto da yawa su lokacin sun saba da gaiba, sun fara saba, in ba ba saba ba sun fara saba da gaiba, ko kuma da yawa mutane waɗanda suka rayu da imaman baya sun mutu shekara 69 da yawa. Misali, wanda ya rayu da Imam al-Askari da al-Imam al-Hadi da Imam al-Rida misali, duk babu misali.
To kaga kenan an samu wani jil yanzu da suke rayuwa a wannan shekaru 69, sun ma fara saba da Imam, ko in ce sun ma saba, kamar yadda na faɗa, sun saba. Duk amfanin yin wannan ghaiba sugura ɗin kenan. To shi sa ya zamanto lokacin ko da aka Imam al-Mahdi bayan ya shiga gaiba kubra, wato babbar fakuwar gaiba da muke cikin ta har yanzu, yan Shi'a ba su yi wani ji wani ko sun ji wata mufaja'a ba, ko sun ji wani bazata babba da zai gigita su. Na'am, akwai bazata, rashin imami ya yanke daga barin su gabaki ɗaya. Yanzu da ana ɗan samu ana tawasul, ana samun saduwa ta hanyar wakilai da jakadu. To amma da aka shiga ga babbar ghaiba, yan Shi'a lokacin ba su wani samu wani tashin hankali da za a ce misali sabanin in yan Shi'a zamanin Imam Rida ko yan Shi'a zamanin a ce lokaci ɗaya kawai Imam Rida babu shi, ya shiga ghaiba. A'a, to su wannan sun dan saba, an dan fara dan yi musu, wato an dan fara rainan su kamar yadda ake rainan yaro, an dan fara rainan su da gajeruwar ghaiba a cikin suna dan rayuwa, sun dan san saba dai ga imamin dai akwai imami, sun san cewa yana nan, amma ba sa iya gamuwa da shi sai dai ta hanyar wakilai, ta hanyar sufara, wato jakadu. To har ya zama to kaga lokacin dan irin wannan an mai wannan rainan ya dan saba, ya saba dama. To kaga lokaci ɗaya ko an ce mai an janye ga baki ɗaya, zai ji wani abu. To amma ba kamar wanda lokaci ɗaya za a zo a mai dufa wahida, wato duka ɗauka, a mai tashin farko kawai a ce babu imami ba. Subhanallah, wannan duk yana nuna yadda Ahlul Bait alaihi salam suke da tausayi da ra'afa a gare mu, kuma duk yana cikin matakan da suka ɗauka wajen kare da aƙidar mu da aƙidar dukkanin 'yan Shi'a a lokacin ghaiba, da kuma yadda za su samu sabati game da imamin su in ya shiga ghaiba. Da Ahlul Bait alaihi salam duk sun dinga yin wannan duk tun kafin a haifi Imam ɗin kenan, da kuma ma bayan an haife shi lokacin ghaiba, dama sun ba da waɗannan abubuwan da mutum da 'yan Shi'a su suka saba 'yan Shi'a su da waɗannan, kamar yadda muka ba da misali yanzu na wakilai da kuma ghaiba. Sannan daga cikin wannan matakai da Ahlul Bait alaihi salam suka ɗauka na wajen kare aƙida 'yan Shi'an nan tasu don su samu sabati a lokacin gaiba game da Imam Mahdi, da kuma samun sabati akan aƙida Imam Mahdi da yaƙini, shine abin da a'imma suka alaihi salam na nuna damuwa da kuma ƙarfafa mas'alar malamai, wato malaman addini. To sun yi wannan sai zama to musamman ma lokacin Imam Al-Hassan Al-Askari, za ga an samu ruwayoyi da yawa a lokacin sa, tunda shine yake mafi kusa da imami na 12. Shi sa ruwayoyin nuna damuwa da al'amarin komawa ga malamai suka yi yawa daga gare shi. Za a samu ruwayoyi da yawa da an rawaito daga gare shi, saboda ya fi kusa da wannan lokacin da daga shi ne sai Imam Ali, sai kuma ghaiba. To kaga wannan shine daurin malamai zai zo, wato malamai da muke rayuwa misali yanzu, malamai fuqaha, mujtahidai, wato maraje da a lokacin Imam ya nuna cewa ya fara shirya 'yan Shi'a ko ya fara saba musu da ƙarfafa su game da al'amarin malamai din a wannan lokacin. Imam Hassan al-Askari shi ya fara wannan, kamar ruwayan nan shahararriya da ita ma duk mun santa, man kana min al-fuqaha'i sa'ina lidinihi. Wannan ruwaya, duk wanda ya kasance daga cikin fuqaha, wato masa malamai faqihai, wanda yake sa'ina lidini, mai kiyaye addinin sa, hafizan li nafsi, wanda yake kare kansa, mukhalifa li hawa, wanda yake saba wa san zuciyarsa. Imam Hassan al-Askari ya ce falil awami an yuqallidu, yana ga amawa su yi taƙalidi da shi, wato a lokacin sai su koma gare shi, wanda suke ba su da ilimi su koma gare shi inda ya cika waɗannan sharaɗan na taƙalidi. Wato dai wannan mas'alar taƙalidi kenan tun a wannan lokacin a imma suka fara, Imam Hassan al-Askari ya fara nuni zuwa ga wannan mas'ala din, wanda kuma gashi har yanzu a wannan fatara din ake rayuwa. Wato Ahlul Bait bai zama to sun ban bayan ghaiba ba, babu wani marja'i, wani abu, wato na ce marja'i na nufin abin da za mu koma gare shi a bayan a lokacin gaibar Imam. Kamar ruwaya da take nuna cewa ba daman samuwar wanda zai kula da wato Shi'a ba, wato Aitama Ali Muhammad, da kowa zai irtidadi yarda daga addininsa, da ana nuna itimami ne ga malamai. Har ma a lokacin gaibar Imam Mahdi din misali, Imam kai tsaye kuma da ya zo ya yi irja'i ga fuqaha, wato malamai, kamar wannan ruwaya da ake rawaitowa mai tsayi daga cikin tauƙi'insa mai albarka, inda Imam yake faɗawa jakadansa, yake cewa wa ammal hawadithul waqi'a farji'u fiha ila ruwati hadithina fa innahum hujjati Alaikum wa ana hujjatullah, a wata waya kuma wa ana hujjatullahi alaihim. Sai zamanto cewa Imam a lokacin yin kamar yana ban kwana ne da shi a satin da a lokacin yake cewa wa amal hawadithul waqi'a, amma abubuwan da za su faru na matsaloli a addini da abubuwa na rayuwa da sauransu, farji'u fiya ila ruwa ta hadithina, ku koma a cikin waɗannan abubuwan, inji Imam Mahdi, zuwa ga marwaitan hadisan. Wato marwaitan hadisai a nan su ne fuqaha, wato malamai yanzu maraji'ai mujtahidai da muke da su. Imam ya ce ku koma gare su, wato yana ba su wilaya a lokacin. Fa innahum hujjati alaikum, domin ni na sanya su su zamanto hujja ne, hujjata ne a kanku, wa ana hujjatullah, ni kuma ni ne hujjar Allah. Wato duk wannan sun saka shi ne ya zamanto wani abu da zai yan Shi'a za su koma su jingina, wata majingina ne, wani bango majingina da yan Shi'a za su jingina da shi a lokacin ghaiba din, a lokacin fakuwar Imam, kuma ya zamanto aƙida su ta kiyaye. Kuma fi'ilan alhamdulillah samuwar malamai mujtahidai maraji'ai ni'ima ne ga remu baki ɗaya, ni'ima ne ga 'yan Shi'a, domin su ne masu wani rukuni ne daga cikin rukunai da suke kara aƙida da kiyaye wato shubuhoyi da yaƙa shubuhoyi da duk za a zo da shi ga aƙida 'yan Shi'a da sauran abubuwa da duk wannan mun sani, ba sai mun yi dogon bayani a kai ba. Da a'imma ne suka yi ƙoƙari, Ahlul Bait alaihi salam suka yi ƙoƙari, gashi mun kawo sashen wasu wayoyi wajen su sanya su zamanto abin da zai kare, rigakafi ne da zai kare wato 'yan Shi'a su da imanin 'yan Shi'a su. Wato malamai da suka sanya su su zamanto kamar rigakafi ne, su malamai sai dai maraji'ai malaman mu baki ɗaya wani rigakafi ne Ahlul Bait suka ba mu shi da za mu yi amfani da shi don mu kare kanmu da dukkan shubuhoyi da bata da kaucewa daga kan aƙida ingantacciya game da imamin zamanin mu ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan su ne mafi muhimman wato matakai da Ahlul Bait alaihi salam suka ɗauka wajen kare 'yan Shi'a su daga ainihin matsala ta aƙida, wato aƙida ta zama to ingantacciya lafiyayya game da imamin zamanin su, wanda da su ne dama nukudodi guda guda biyu muka ce za mu magana akan su. Nukudodi na nukuda ta farko mun yi magana akan ta, wato gaba ta farko mun yi magana akan ta shine ainihin nau'o'in ƙalubale. Mun faɗi ƙalubale guda uku, sannan kuma muka faɗi Ahlul Bait yadda suka yi ƙoƙari wajen kiyayen shi a su da ƙalubalen. Na roƙon Allah Ubangiji ya ba mu sabati da juriya, ya kiyaye mu da kazamiya da kauce hanya, ya kuma gaggauta bayyana imamin mu ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Da nan nake cewa sai mun haɗu a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.